Ni ina jin tsoron wani abu. Marigayi Sa'i Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya mai rahama.
Amin.
Akwai wata magana da yake faɗi, yana cewa ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Me yake nufi da wannan kalmar? Kalmar nan ya tsago ta ne tsakanin wasu hadisai guda biyu, kuma da an koma ga Alƙur'ani ma za a samu aya da za ta ba hadisan ƙarfin gwiwa. Na farko, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mafi kyawun aiki abin da aka cika ana yi, ma'ana har aka koma Allah a kansa. Hadisi na biyu, inda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira'un fayasbaqu alayhi al-kitab fayamalu bi amali ahli al-janna fayadkhuluha. Ko kuma kaga mutum yana aiki irin na ‘yan aljanna hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, ashe ɗan wuta ne, fa ya amalu bi amali ahlin nar fa yadkhuluha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana iya yiwuwa kaga mutum yana aiki irin na ‘yan wuta hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sauran zira'i ɗaya tsakanin shi da wutar, ashe ɗan aljanna ne, ɗan ƙanƙanin lokaci sai Allah ya juya ɗabi'un shi da halayen shi, fa ya amalu bi amali ahlil janna fa yadkhuluha, sai ya koma yana aiki irin na ‘yan aljanna kuma a ƙarshe ya shiga aljanna. Ko kuma ka ga mutum tun farkon rayuwa yana aiki irin na ‘yan aljanna hatta ma ya kuna bainahu wa bainaha illa zira'un, sai ya rage tsakanin shi da aljanna sauran zira'i ɗaya, ashe ɗan wuta ne. A ƙarshen rayuwa sai ya canza, fa ya amalu bi amali ahlin nar fa yadkhulaha, sai ya koma ya zo yana aiki irin na ‘yan wuta